Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Za ku saurari tafsirin Qur'ani mai girma daga bakin Sheikh Malam Mustapha Abu Musab da mai ja masa baki Malam Jafar Babangida. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu wannan shekara mai albarka a wannan wata mai albarka na Ramadan, yadda muka saba gabatar da tafsirin Ramadan, wanda yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 2, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Wannan babbar baiwa ce da kuma falala ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu daidai wannan lokaci da rai da lafiya da kuma dama da ya bamu. Shekarar da ta riga ta gabata mun tsaya akan suratul Talaq a cikin tafsirin ƙasa da muke yi, tunda akwai tafsirin mako da muke gabatarwa, wannan daban. Wannan tafsirin Ramadan Ramadan, kamar yadda aka sani, mun fara tun daga suratul Nas har zuwa suratul Talaq shekarar da ta gabata. A wannan shekara za mu fara daga cikin suratul Taghabun, insha Allah, cikin hikima Allah da rahamarsa, izuwa abin da ya sawwaka na surorin da za mu karanta. Fatan Allah ka ba mu abin da yake karanta daidai, Allah ka sa mu karanta daidai, abin da yake na daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, na kuskure Allah ka yafe mana. Sannan wannan wata mai albarka, Allah ka sa mun shiga a sa'a, Allah ka ba mu ikon ibadu wanda suke karɓaɓɓu, sannan ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta a cikin wannan wata mai albarka. Insha Allah yanzu za mu fara wannan sura mai albarka, Suratu Tagabun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Taghabun madaniya ce wanda tana daga cikin jerin gwanan surori wanda suke madaniya. Tana da ita wannan sura mai albarka. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah yake cewa yusabbihu lillahi, suna tasbihi ga Allah, ma fi samawati wa ma fil ard, dukkanin abin da yake cikin sammai da ƙasa. Lahul mulku, mulki a gare shi yake, wa lahul hamdu, godiya a gare shi take, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, faminkum kafirun, daga cikin ku akwai kafiri, wa minkum mu'min, daga cikin ku akwai mumini. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Ma'ana Allah yana ganin abin da kuke aikata, basirun ne, mai gani ne game da abin da kuke aikata. Khalaqa samawati wal arda, ya halicci sammai da ƙasa, bil haqqi, da gaskiya, ba dan wasa ba. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda ma bainahuma illa bil haqq, shine da gaskiya din. Wa sawwarakum, ya suranta ku, halittar dan adam gaba ɗaya. Shine aka ce wanda ya halicci dan adam wasa, ma'ana sai ya zamto an daidaita surorinsa. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, ko wa ba da khalaqal insana min tin, shine wanda ya kyautata, ahsana kulla shay'in khalaqahu, ya kyautata halitta komai. Sai wa ba da khalaqal insana min tin, ya fara halittar dan adam daga yunƙu da koke na annabi Adam alaihi salam. To shine khalaqas samawati, ya halicci sammai, wal arda, da ƙasa, bil haqqi, da gaskiya, wa sawwarakum, ya suranta ku. Wa huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Kun ga surantawa a cikin mahaifa ke. Fa ahsana suwarakum, sai ya kyautata surorinku, komai ya dace. Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A karan kanku, a halittar kanku, ba za ba kwa gani yanda Allah ya yi ku? An yi ido ya dace inda aka sashi, hanci ya dace inda aka sashi, ido, baki ya dace inda aka sashi, hannu da ƴan yatsun kansa ba a yi su zako zako ba, ko an yi joints za ka iya lankwasa su, Da an kandarar da su a ce kamar katako suke, ba control, hannun ka tsaye yake. To shine me fa ahsana suwarakum wa ilaihi al-masir, makoma zuwa gare shi take, shi Allah subhanahu wataala. Ya alamu ma fi samawati, ya san dukkan abin da yake cikin sammai, wal ardi, da ƙasa. Wa ya alamu ma tusiruna, kuma ya san abin da kuke sirrantawa, wa ma tu'linuna, da kuma abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da yake zatin kiraza a cikin ƙirjinku gaba ɗaya. Wannan kirazan naku, abin da yake cikin zukatanku Allah ya sani. Alam ya'tikum naba'ul ladzina kafaru, Allah ya ce shin muhimmin labari na waɗanda suka kafirce bai zo muku ba? Min qablu, kafin zuwan ku kenan, kafin wannan lokacin. Sai aka ce fazaqu wa bala amrihim, sai suka ɗanɗani uƙubar al'amarinsu. Wa bala shine uquba, khasara, nakal, ma'ana suka ɗanɗani wannan uqubar al'amarinsu. Ma'ana al'amari a nan shine sani'ihim, aikinsu. Dalilin aikin da suka aikata aka ɗanɗana musu uquba ta Allah subhanahu wataala. Kamar misali da Allah ya ce fa kullan akhazna bi zambihi fa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhazathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. To shine wannan. Alam ya'tikum naba'ul ladzina kafaru min qablu, shin labarin waɗanda suka kafirce kafin zuwan ku bai zo muku ba? Fa zaqu wa bala amrihim, suka ɗanɗana uqubar al'amarinsu, wa lahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira kenan. Nan wa bala amrihim a duniya, tun a duniya Allah ya ɗanɗana musu kuɗa su, kamar da aka ce fa kullun akazna bi zambihi din, Allah ya kama kowanne da zunubinsa. Man arsalna alaihi rihan, ko akwai wanda aka tura musu iska ta ya galgala su, ta kacaccala su, naman su ya ɗaiɗai. Rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinu. Saboda aka tai musu wannan. Daga ciki akwai wanda aka tura musu tsawa, ita ma ta sauka duk ta ƙone su. Daga ciki akwai wanda aka tura musu, shine aka tura musu ruwa, kamar Fir'auna din, man agraqna din, wanda aka dilmiyar da shi, wa agraqna ala fir'aun ko wa antum tanzuruna, kuna gani aka dilmiyar da Fir'auna da mutanensa. To shi ma akwai khasabna bihil aqabun da aka ma'ana aka kisfa shi a cikin ƙasa, ƙasa ta tsage ya fada, kamar Ƙaruna kenan. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, kamar da Allah ya faɗa. To shine sai aka ce walahum azabun alim. Bayan wannan kuma a duniya an musu, a lahira kuma suna da azaban mai raɗaɗi. Zalika, wancan abin da ya faru da suka aikata, bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, cewa manzanninsu sun kasance suna zuwa musu da hujjoji bayyanannu, amma sai suka kafirce. Sai aka ce faqalu abasharun yahdunana, sai suka ce shin yanzu mutum ne zai shiryar da mu, mutum irin mu? Abun mamaki, bashar. Fa kafaru, sai suka kafirci, wata wallau, suka juya da baya daga yin imani. Wastagana Allah, ai ana nufin wastagana Allah anhu, Allah ya wadatu daga gare su, dan ba su imanin ba, Allah ya wadatu. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirce, ba zai kara Allah komai ba a cikin mulkin sa. Wallahu ghaniyyun hamid, Allah mawadaci ne abin godiya, wanda ya cancanci a godewa, shi Allah subhanahu wataala. A cikin wannan sura, kamar yadda na faɗa, madaniya ce, wanda a cikinta ita ce ƙarshen musabbihat, surorin da suka buɗe da sabbaha. Akwai sabbihu ko akwai sabbaha, to duk za mu zo za mu karanta su. Ita ce ta ƙarshe a cikinsu, wacce an ce sabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ko ɗayan ma sabbaha irin Hashar ko da kuma Suratu Saffi, duk kaga an buɗe su da sabbaha. Wannan sura da aka ce sabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, dukkanin halittu Shi yasa aka ce ma kullu ma fis samawati kenan, dukkan abin da yake cikin sama, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa, yana tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ya ce babu wani abu a cikin duniya na halitta face na tasbihi ga Allah subhanahu wataala, sai dai ku ne ba ku gane tasbihin nasa yanda yake, amma yana tasbihi ga Allah. Komai, duk wani abu da kake gani, wannan fanka ɗin, wannan speaker ɗin, wannan bencin da ake zaune, kujera, duk wani abin da yake na halitta yana tasbihi ga Allah, yana jinjina ga Allah da girmamawa. To shine yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Suna tasbihi akan cewa Allah shine mahaliccin su kuma wanda ya kagar da su, mamallakin su. Lahul mulku wa lahul hamdu, mulki a gare shi yake da kuma godiya ita ma a gare shi take. Shine mutasarrif, mai jujjuya al'amura a cikin dukkanin abubuwan da suke kasancewa a duniya, akan dukkan halittun da suke na duniya. Allah shi yake control ɗinsu, yake jujjuya su, yake tafiyar da su. Da abin da ka samu daga Allah ne, abin da ya kuskure maka nan ma daga Allah ne. Kamar yadda manzo Allah yake gaya wa Ibn Abbas ko yake ce maka ya gulam, ya ce masa ka ya gulam, inni uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazuk, ihfazillah tajiduhu tujahaka, wacce wai amamaka. Ka kiyaye Allah, ma'ana ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya taimake ka, sai Allah ya kiyaye ka. Sannan ka kiyaye abin da yake al'amarin Allah da dokokin Allah, sai ka same shi a gabanka yana mai taimakonka. Abin da ake nufi tajidu amamaka ko tujahaka shine idan ka kiyaye dokar Allah, idan ka kiyaye tsarin musulunci, to Allah yana nan yana jiran ka. In waje za ka ji ko yana nan yana jiran ka, ka zo wajen ya nemi, ma'ana ka nemi taimakon sa ya taimaka. Tun kan ka zo ma Allah yana nan yana jiran ka, yana jiran ka nemi taimakon sa. Da ƙarshe sai ya ce masa ta'arraf ila Allah fi raha ya arifuka fi shidda. Ka koma ga Allah, ma'ana ka lura da Allah a lokacin da kake cikin yalwa, ka dinga biyayya Allah da kuma bin dokar Allah. To lokacin da ka shiga tsanani sai ya taimake ka. Sannan ya gaya masa abin da yake tauhidi wanda yake tsantsa, izasta anta fasta'in billah, izasta ma'ana idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah, in za ka nemi tsari ka nemi tsarin Allah. Sannan da al'umma gaba ɗaya za su haɗu akan su amfani da kai da wani abu za su iya ba duk duniya, da za su amfani, ma'ana za su haɗu akan su cutar da kai da wani abu nan ma ba za su iya ba. Rufi'atil aqlam wa jaffat suhufi. To shine lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shi mai, ma'ana shi mai iko ne akan komai. Duk yanda yayi nufin abu ya kasance, to haka abun yake kasancewa, ba wanda zai ya isa ya hana wannan abu, ba wanda zai tunkuɗe kaddara Allah. Abinda Allah ya so shi yake kasancewa, abinda Allah bai so ba zai kasance ba. Masha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shine ya halicce ku, daga cikin ku akwai kafiri, sannan daga cikin ku akwai mumini. Ana nufin ha shine mahalicci wanda ya halicce ku akan irin wannan sifa da kuke, shi Allah subhanahu wataala. Ana nufin cewa ba makawa sai an samu a cikin ku muminai da kuma wanda suke kafiri, ko kuma mumini da kuma wanda yake kafiri a cikin ku. Allah yana gani da wanda ya cancanci shiriya ɗin da wanda ya cancanci bata, kuma shi Allah mai shaida ne akan ayyukan bayinsa, kuma zai sakanka musu da waɗannan wannan aikin nasu. Kai ta shi koma bayan karatu shi zai, ma'ana shi zai mai shaida ne akan ayyukan bayansa, kuma zai sakanka musu da abin da yake sakamako cikakke. To shine huwa allazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne Game da abin da kuke aikatawa. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi. Allah ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya, ana nufin bil adli wal hikima kenan, da adalci da hikima na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, ya suranta ku kuma ya kyautata surar taku. Ai ana nufin ahsana ashkalakum, ya kyautata shakal ɗin dirin ku yanda aka yi ku. Kamar yadda Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Saboda haka kaga an ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj. Allah ya ce mun halicci ɗan adam wanda yake daga nutfa mani wanda yake cakuɗaɗɗe, nabtalihi, za mu jarabce shi in ya zo duniya. Shi yasa aka halicce shi aka kawo shi duniyar dan jarabawa, ya yi aikin alkhairi ya gina rayuwarsa, ko dai alkhairi ko sharri, a jarabce shi. Fa da annahu sami'an basira, muka sanya shi mai ji ne kuma mai gani, shi dan adam ɗin. La uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama, ayahsabu al insanu an lan najma'a 'idama, bala qadirina ala an nusawwiya banana, bal yuridu al insanu liyafjura amamahu yas'alu ayyana yawmil qiyamah. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama, ayahsabu al insanu an lan najma'a 'idama. Allah ya ce shin dan adam bai san cewa mun tattara kashushuwansa ba, an hahaɗa su, wannan kashin da wannan kashin da wannan kashin, ko Allah na jama'a izama kenan. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah ya ce tabbas mu muna da iko akan daidaita gabansa, shine banana. Saboda haka sai Allah ya daidaita dan adam, shine wasawwarakum fa ahsana suwarakum, allazi ahsana kulli shay'in khalaqa, shine wanda ya kyautata halittar komai daga cikin halittu da zai yi ta. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah shine wanda ya fitar da ku daga cikin cikunan mahaifan ku mata kenan. Shine aka ce bayan ya fitar da ku daga cikin mahaifiyarku, waja ya sanya muku ji da gani da kuma zuciya, tunani kenan, wanda za ku iya tantance ga ji ga gani, sannan kuma ga zuciyar da za ta yi tunani. Domin Allah ya ce ulaika kal an'am bal adall, su kafirai kamar dabbobi suke, kai sun kuma dabbobi lalacewa da bata. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabshuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum me a abin ho zuwa ƙarshe, kamar yadda Allah ya faɗa. Alam arjulun yamshuna biha zuwa ƙarshe. To kaga ana magana akan shin Allah bai ba su idanuwan da za su gani da shi ba, ko ba, sannan zuciyar da za su yi tunani da ita da kafar da za su duk da irin wannan Allah ne ba su. To shine wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Hadisi ya tabbata, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na biyu a cikin 40 Nawawi, wanda manzo Allah yake cewa a cikin hadisi zai ce manzo Allah ya zantar da mu wa huwa sadiqul masduq, shi mai gaskiya ne abin gaskatawa. Sai da ya gaya maka annabi mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa, baya ƙarya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, baya furta son zuciya face duk abin da ya faɗa wahayi ne da aka yi masa. Sai ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Ya ce dukkan ɗaya daga cikin ku ana tattara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana mani. Sun ba ya kunu alaƙatan misla zalik, sannan ya kasance gudan jini misalin haka, misalin kwana 40 ɗin, kwana 80 kenan. Sun ba ya kunu mudghatan misla zalik, sannan ya kasance kwatankwacin gudan tsoka wacce kamar za ka ɗaukan nama da kake tauna, kwatankwacin hakan shi ma kwana 40, kwana 120 kenan gaba ɗaya. Sai aka ce sun mai yursalu ilaihi malaku, sannan sai a turo mala'ika zuwa gare shi, fa yanfuku fihi ruha, sai ya busa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun am sa'id, duk za a rubuta. To kaga a lokacin da aka busa masa wannan rai, lokacin da ya kai kwana 120, to kaga halittarsa bata cika ba.
Za a yi ta yin halitta a hankali a hankali tun yana wata 4n nan, wata 5, wata 6, wata 7. To daga nan ɗan adam ya cika, za a iya haifarsa ya rayu kuma bakwai ne kenan. To daga nan za a bar shi, in ba a fito da shi a wata 7 ba, zai ci gaba da wata 8, wata 9, wani ma sai ya wuce har 10. Daga nan sai ya fito. Shine wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Bayan an kyautata halittarka a cikin cikin mahaifiya din, amma komai an fitar da ido, an tsaga ido, an tsaga baki, an fitar da hanci da hannu da kafa, wanda da yawa za ga an wasu jariran an haife su ido ba a tsaga shi ba, ga idon da yana ciki, bakin shi ma a kulle ba a tsaga ba, sai an je asibiti an yanka. Wani al'aurarsa ce nan ma ba a tsaga, wani tana ciki, wani mai biyu irin wannan. Kaga sai a duniya sai a complete ɗinta wannan halittar tasa wanda dama akwai ta a cikin wannan ni'ima ce. Shine a wasawwarakum fa ahsana suwarakum, ya suranta kuma ya kyautata suranta ku, sai da aka yi ma komai ɗan adam kafin ka zo duniya, komai naka ya cika. Sai dai za ka zo, Allahu allazi khalaqakum min ba'din summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatan da'fan wa shayba. Allah ya halicce ku daga rauni, kana jariri janin, ana tarairayar ka, in ba a hankali ba sai hannu ya kare, sai kafa ta kare, ko ana tarairaya. Daga nan sai ka fara tashi a hankali a hankali, kana tun kana rarrafe, ko ana koya maka zama, ana koya ma zama, kana faɗuwa, ana ya fara jan ciki, ya fara rarrafe, ya fara dabu tafiya kenan, har ya zo ya fara tafiya. Nan ma yana gwaranci, ba ya iya magana. Sannan ya fara fitar da harafai yana magana, sannan jikinsa ya fara girma har ya zama ya samu ƙarfi, ya zama matashi. To Allah ya halicce ku daga rauni, sannan bayan raunin za a ba ku ƙarfi su lokacin samartaka kenan. Sannan bayan wannan samartaka, ƙarfin da aka ba ku, za a mai da ku raunin nan da kuma furfura da za a ƙara muku. Duk wannan darasi ne fa na rayuwa. Shine wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Kamar yadda wata aya Allah yake cewa, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak kalla bal tukazibuna bid-din. Allah ya ce, ya kai dan adam, me ya ruɗe ka da barin ubangijinka mai karamci? Me ya rudar da kai ka kafircewa Allah? Ana magana akan kafiri nan. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, ya kai dan adam, me ya ruɗe ka ga barin yin imani da ubangijinka mai karamci a duniya? Allazi khalaqaka, wannan wanda ya halicce ka, fasawwaka, sai ya daidaita ka, fa adalaka ko, sannan ya gyara ka, ya tsaye da kai, komai naka ya zama to a daidai ce. To shi ne fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, a cikin kowace sura da Allah ya so sai ya jona ka, ma'ana aka yi tarkib ɗinka ko aka jeranta ka a surar da Allah yake so. Haka aka yi kowa. Lokacin da aka halicci annabi Adam, asalin halittu, kaga shi Allah ya ce da Iblisu, ma manaka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Me ya hana ka kai sujjada ga mutumin nan da na halicce shi da hannuna? Kai girman kai, girman kai ne hakan yasa, ko kuma a'a kana daga cikin madaukaka ne? Allah ya halicce shi daga tabo, taɓan ma sai da aka ce sai da aka ɗauko kowanne nau'i, aka ɗauko baƙi, aka ɗauko fari, aka ɗauko mai yashi, aka ɗauko mai laushi, aka ɗauko kaza, ko sai aka cakuɗa gaba ɗaya, aka cakuɗa gaba ɗaya. To da haka shine aka samu ƴaƴan annabi Adam, wani sai ya kan shi fari, wani baƙi, wani gajere, wani dogo, wani mai sauƙin hali, wani mai kaushin hali, wani mai fishi, wani mai sauƙi, mai haƙuri. To wannan abin da aka caccakuɗa ne sai a samu difference abin nan ko me yake da suna, wannan halayen nasu, kowa da irin yanda halinsa yake. In ka fito a baƙar ƙasa ko sai ka zo a baƙi, in fara ce to, in kuma ƙasa ce mai tauri sai ka zama to mai taurin hali. To shine duk wannan fa asalin annabi Adam kenan. Kamar yadda aka ci ma garaka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka a can. Sannan a cikin wata aya Allah ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat. Allah shine wanda Ya sanya ƙasa a gare ku tabbatacciya, aka tabbatar da ƙasa ba ta shaki ko. Sannan wasa ma bina'an, sama kuma ta zamto ginanniya, aka gina ta, ga ƙasa ga sama da an tabbatar da su, an riƙe su. Sannan sai aka ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum, suma mahalli shayi, ya suranta ku sai kyautata wannan surar taku. Wa razaqakum min at-tayyibat, sannan ya azurta ku daga abubuwa da suke daɗaɗa, wanda mata Allah kuma li an'amikum, jin daɗin ku ne da ku kanku da dabbobi. To wannan duk falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, shine wasawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir, makoma zuwa gare shi take, shi Allah madaukakin sarki. Bayan duk an yi wannan rayuwa, an maka wannan ni'imomi da abin da Allah ya ma, ƙarshe dai makomaka shine zuwa ga Allah, zuwa ga Allah, ai almarji wal ma'ab. To a wannan lokacin ba ya komawa zuwa ga Allah ba kawai, a'a, to menene zai biyo baya? To Allah zai ba da labari akan duk abin da ya faru na sammai da ƙasa, domin da kuma abin da yake na rayukan da Allah ya baku da halittar da Allah ya muku, duk sai an tambaye ka komai da Allah ya baka. Domin Allah ya ce al-yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. To kaga wannan a ranar da za a rufe bakunan su, gaban ka su za su ba da shaida a wannan rana, hannaye da kafafuwa da sauransu. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Ko lokacin da za su yi da fatan su, me yasa kuke magana? Lima shahidtum alaina, me yasa kuke ba da shaida akan mu, mun yi kaza, mun yi kaza, wanda da ba kwa magana? Sai su ce ai wanda ya sanya kuka yi magana din shine ya ba mu dama a yanzu akai. Ido zai ba da shaida, na yi kaza, na kalli kaza, na kalli kaza. Hannu zai ce na ɗauki kaza, kafa na taka, na je kaza, ɓangare kaza kaza, duk irin wannan. To shine allazi ja'ala lakum al-ardha qararan wa samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi wa razaqakum min at-tayyibat wa ilayhi al-masir. Ana makoma zuwa gare shi take. Sai Allah ya ce ya alam ma fis samawati wa ma fil ardi wal ardi. Allah ya san abin da yake cikin sammai da ƙasa. Wa ya'lamu ma tusiruna wa ma tu'linun, sannan ya san abin da kuke sirrantawa da kuma abin da kuke bayyanawa. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan kuka bayyana zance, to dama Allah ya san abin da yake wanda yake mabayyani da kuma abin da kuka ɓoye. Saboda haka shine alimun bi zati sudur, masanin abin da yake kiraza, ko ka bayyana ko baka bayyana ba, Allah ya sani. To shine wa ya'lamu ma tusiruna wa ma tu'linun. Alam ya'tikum naba'ul ladzina kafaru min qablu fazaqu wa bala amrihim wa lahum azabun alim. Allah ya ce shin labari na waɗanda suka kafirce bai zo muku ba, wanda suka gabace ku, sai suka ɗanɗani abin da yake hukubar al'amarinsu? Walahum azabun alim, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. A nan Allah yana ba da labari akan al'ummatai wanda suka wuce da abin da ya same su na azaba da narko saboda sabawa manzannin da aka tura musu. Shi yasa aka ce zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati. Zalika, wancan al'amarin da aka yi musu a duniya ko abin da ya faru a duniya, me yasa aka zo yanzu za a kama su da azaba? Bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati, cewa manzanni sun kasance suna zuwa musu da hujjoji bayyanannu. Fa qalu abasharun yahdunana, sai su ce shin yanzu mutum ne zai shiryar da mu ya nuna mana hanyar shirya? Su raina shi. Fa kafaru wa tawallau, sai suka kafirce suka juya da baya. Wastaghna Allah, Allah ya wadatu game da wannan imanin nasu. To shine fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ganiyyun hamid. Allah mawadaci ne kuma abun godiya. Fa zaqu wa bala amrihim, ana nufin suka ɗanɗani uƙubar al'amarinsu, ma'ana mummunan makoma saboda dalilin ƙaryatawarsu.
da kuma munanan ayyukansu. To sai aka yi amana azaba ta tabbata a kansu tun a duniya da kuma taɓewa da za su samu a lahira. Wannan azaba tun a duniya da yawa an halakar da wasu al'ummatai kamar yadda muka ji ɗazu. Wasu tun a duniya Allah ya sauka musu da azaba kan mutanen Annabi Lut alaihi salam. Allah ya ce faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijjin mandud. Aka ɗauki ƙasan ƙasarsu ya koma sama, saman ya koma ƙasa. Sannan aka dinga musu ruwan duwatsu, aka dinga musu ruwan wannan duwatsu ɗin suna sauka, aka dilmiyar da su, aka halaka su. Kun ga wannan tun a duniya ba, baya da abin da za su je su haɗu da shi a lahira. Akwai Fir'auna shi ma da mutanensa, kun ga an halakar da shi a cikin ruwa lokacin da ya zo, hatta iza adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai da ya zo cikin wannan ruwa, saurara, sai da ya zo cikin wannan ruwa sai Allah ya dilmiyar da shi, ko da shi da mutanensa. Su a suke mana surutu, kuna ɗaukar hankali in ba su yi wanda bai shiru bai fita waje. Saboda haka sai Allah ya halakar da shi Fir'auna da mutanensa lokacin da suka shiga cikin wannan ruwan. Bayan Annabi Musa alaihi salam ya zo da mutanensa, suka ce falan ma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Lokacin da mutanen Annabi Musa suka ga tarin mutane, Fir'auna da mutane da gungun makamai sun biyo su, suka ce ya Annabi Musa inna lamudrakun, lalle tabbas yau ta mu ta kare, sai sun riske mu sun halakar da mu. Fir'auna ne ya to da mutanensa za su kashe Annabi Musa da mutanensa. Sannan gaba kuma ga ruwa, ba magana koma baya, ba magana gudu a gaba, mutuwa ce a baya, mutuwa ce a gaba. Sai Annabi Musa ya ce kalla, a'a a'a, Allah yana tare da mu, ma'ana inna lamudrakun, sai ce inna ma iya rabbi sayadi, ina tare da Ubangiji na kuma zai kawo mana mafita. To sai Allah ya ce da Annabi Musa ya daki wannan ruwan da sandarsa, ko annabin bi asakal hajar, ko wancan hajar, wannan kuma bahar, fanfalaka kana kullu firqin ka dawlil azim. Saboda haka aka ce daki wannan kogin da sandarsa, sai ya daskare, ko dan shi babu, suka wuce gaba ɗaya mutanen Annabi Musa da shi Musa ɗin alaihi salam. Sai da Fir'auna ya zo shi ma da mutanensa sun gama shiga complete gaba ɗaya. To sai Allah ya umarci ruwa kuma ya dawo, sai ya haɗe su, ya dilmiyar da su gaba ɗaya. Wa agarqana ala fir'aun kuma antum tanzuruna, kuna kallo. To shine kaga a lokacin da ya ga lallai mutuwa ta zo masa, sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai da ya ga ruwa zai haɗiye shi, ruwa zai halakar da shi, ya ce ni ma na yi imani da irin abin da bani Isra'ila suka yi imani da shi. Sai aka ce sai yanzu wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. A kafin wannan lokacin kayi sako, ka irin ba abin da baka yi ba, ka kasance daga cikin mabarnata. Sai Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ba za a ƙyale ka ba sai an halakar da kai, amma za a tseratar da jikinka ya zamto ba zai narke ba, dan ya zamto aya ga wanda za su zo a bayanka. Duk wani jabberi mai girman kai, duk wani mai kafafa da mulki da zalunci, an yi wanda ya fi shi, shine Fir'auna. Ƙarshe ga makomarsa, sai ya zamto aya. Ka je Misra ga gawarsa tana nan. Duk abin da zaka yi na zalunci da mulki baka kai Fir'auna ba. Fada da yi da mulkin da ya shimfiɗa a lokacinsa, ya ce nuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum, ko haka ya ce inna fawqahum qahirun. Za mu kashe ƴaƴansu maza, mu rayar da mata, mu kashe ƴaƴa maza ko mu rayar da abin nan mata, muna sama mu ne masu rinjaye, in ji shi. Can kuma yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. To kaga wannan lokacin dalilin da yasa ya haka shine bokayensa da masu ƴan tsubbinsa sun ba shi labarin cewa za a haifi wani ma a cikin mutanenka, a cikin al'ummarka, wanda zai kawo maka tasgaro cikin mulkinka. Saboda haka daga ranar sai tara, bayan sun gaya masa, sun yi tsafe-tsafensu da bincikensu, suka ce a cikin maza za a samu wani. To sai ya ce duk daga yau in aka haifi yaro namiji a kashe shi, mata kuma a ba su. Saboda Allah alhakimu ne ko da hikima ne. Annabi Musa alaihi salam ɗin sai da aka haife shi, Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani naradduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Saboda haka aka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa an ardi'i, ki shayar da shi. Aka ce ba komai, ki shayar da shi inda Allah. Fa in kifta alaihi, in kin ji tsoro kuma duk da haka, fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa shi cikin kogi, wala ta khafi wala ta zai, kada ki ji tsoro, kar ki bakin ciki. Ta sa shi a akwati ta je ta jefa shi. Inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Allah ya ce tabbas za mu dawo miki da shi, sannan mu sanya cikin annabawa bayan dawo da shi din da zai. Ta je ta aka kera mata wannan akwatu, ta saka shi, ta je ta jefa shi cikin kogi. Wannan akwatin ta yi ta tafiya cikin ikon Allah, ta yi ta tafiya cikin ikon Allah. Shine faltaqaqahu alu fir'auna yakuna lahum aduwwan wa hazana. Iyalan Fir'auna sai ta tsince shi Asiya lokacin da ta gudu ta fito tana yawon buɗe ido haka da shaƙatawa, kawai sai ta ga akwati a gabanta ta zo. Faltaqaqahu, suka tsinci wannan akwatin da ya kuna lahum aduwwan wa hazana, da ya zamto maƙiyinsu da kuma baƙin cikinsu shi Fir'auna. Sai ta ɗauko shi, tana buɗewa ta ɗauka wata dukiya ce kowa, sai ta ga yaro kyakkyawa a ciki. Sai ta ce lallai wannan yaron ina son shi, ba za a kashe shi ba. Fir'auna ya zo ya ce lallai sai an kashe. Ta ce a'a, a ban shi in ci gaba da lura da shi a gidanka. Kaga sai da Allah ya turo Fir'auna ma gidansa, shi da yake neman sa ma a bi shi inda yake a kashe shi, amma Allah alhakimu a gidan ma Fir'auna ya taso. Aka tafi da shi, aka ci gaba da rainansa har ya girma. Daga nan kuma Allah ya ce izhaba ila fir'auna innahu daga ko faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Aka ce da Annabi Musa da Haruna, ku je ku ga Fir'auna, ku kira shi zuwa ga musulunci, wataƙila zai tsarkaka ya musulunci. Wannan fa shine aka ce labarin mutanen da suka gabata bai zo muku ba? Alam ya atikum naba'ul ladzina kafaru min qablu fazaqu wa bala amrihim wa lahum azabun alim. Zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Hakan ya kasance suna ƙaryata manzannin, suna zuwa musu da hujjoji mabayyana. Fa qalu a basharun yahdunana, kamar yadda suke ba ko suka ce mutum ne zai shirya da mu? Shi ma Fir'auna ai adawa yi. Fa asa fir'aunur rasula fa akhaznahu akhzan wabila. Aka ma'ana Fir'auna ya saba wannan manzon da aka tura masa, yana ganin ya za a yi mutum irin sa ya kirawo shi zuwa ga musulunci, sai ya saba masa, ya dinga adawa da shi da ya kasa. Su ma mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin zamaninsa sun kalubalance shi, suka ce wa qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Suka ce tatsuniyoyin mutanen farko yake karantuwa wannan Qur'anin da yake karanta mana safiya da maraice, ba za mu bi shi ba. Ko wa qalu ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suka ce wal ya kai wanda ake saukan masa da wannan Alqur'ani, kana da takwa. Wal ya billah, haka suka ce wai manzo Allah ko. Sannan suka ce waƙa ce shi Qur'ani, ba Qur'ani ba ne, shi'ir ne, waƙa ce. Sannan kuma suka ce da ƙarshe wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fis samai ko zuwa ƙarshe dai kamar yadda suka faɗa. Mahallin shahid abin da ake so a faɗa a nan shine suka ce lokacin da aka ce za su samu nutsuwa, ɗan adam ya sauka ya karanta wannan kai me yake da suna, mala'ika ya sauka ya dinga karanta musu sako, tunda sun ce ɗan adam ne shi ba za su imani da shi ba, sai dai mala'ika. Ya za yi saƙon Allah ya zo daga cikin irin mutum, ma'ana daga mutum irin su, suna mamaki. To in aka saukar, law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim min al mala'ikati lanazzalna alaihim min as-sama'i malakan rasula, kamar yadda Allah ya faɗa. Suka ce mutum yana tafiya shi zai zo ya ba su wannan saƙon. To idan mala'ika aka saukar da shi daga sama ya zo ya ba su saƙon, za su samu nutsuwa su karɓa? To shine zalika bi annahu kanat ta'tihim rusulun bil bayyinati faqalu abasharun yahduna fakafaru, sai suka kafirce, wata wallau, suka juya da baya. Wastagna Allah, Allah ya wadatu daga wannan imanin nasu. Ko da sun kafirce sun juya da baya, Allah bai da buƙatar wannan, sun yi wa kansu. Wallahu ganiyun hamid, Allah a ganiyun ne, mawadaci ne, sannan kuma abun godewa ne, ana gode masa.
To a nan da aka ce zalika bi annahu kanat ta'tihim rusulun bil bayinat, ana nufin manzanni sun zo musu da hujjoji wanda suke bayyanannu. Suka ce a basharun ya haduna na, mutum ne wai zai gaya mana hanya ta shiriya? Suka nisanta, ma'ana suka ce bawa mutum irin mu, ai bai kamata ba a ce shi zai kira mu ya zo mana da saƙon Allah, saboda haka bai isa ya shiryar da mu ba. Shiriya dai a ce wai tana hannun mutum, a'a. A basharin ya haduna na faka faruwa ta wajen wasu Allah. To shine fa kafaru wa tawallaw kazzabu bil haqqi, suka ƙaryata gaskiya din, sannan suka ƙi yin aiki. Wasu ta Allah anhum, Allah ya wadata daga gabarin su, ma'ana Allah ba shi da buƙatar su ko da sun kafirce din, kansu suka yi wa. Wallahu ganiyyun hamid. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Ya ku mutane, lallai ku talakawa ne, mabukata ne zuwa ga Allah, Allah mawadaci ne, baya buƙatar komai. Idan ka yi bauta, amfanin kanka zai dawo. A ƙarshe idan ka ba Allah, Allah zai maka rahama ya kai ka zuwa ga aljanna. Wa ya ji daɗi? Kai. In ka kafirce, nan ma Allah ba zai rage masa komai a cikin mulkinsa ba. A ƙarshe kai zai zaka wahala, a saka a cikin wuta har abada idan kafiri ne ya mutu a cikin wannan kafircin nasa. Idan kuma mumini mai sako, za a saka shi zuwa wani lokaci a tsame shi gwargwadon sakonsa, gwargwadon yanda zai zauna a cikin wannan wuta. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم.
ثم لتنبؤن.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Allah ya ci gaba da cewa za'amal lazina kafaru allan yub'asu. Waɗanda suka kafirce sun riya cewa ba za a tashe su ba bayan mutuwa. Wannan riyawa ce, karyawa ce, ma'ana karyata ranar sakamako ce, kamar yadda wanda suka kafirce suke yi. Domin Allah ya ce wailil lil mutaffifin allazina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin 'azim. Suna zaton wai ba za a tashe su a rana mai girma, wata rana alkiyama kenan. Za'amal lazina kafaru, waɗanda suka kafurta sun riya cewa allan yub'asu, cewa fa ba za a tashe su ba. Domin idan aka mutu an mutu kawai, kamar yadda za a ce da kafirai kunu turaban. Aka ce kul, ka ce bala wa rabbi, tabbas na rantsi da Ubangiji na, latuba mana latuba sunna, tabbas sai an tashi ku bayan mutuwa. Thumma latunabba'unna bima amiltu, sannan kuma za a ba ku labarin abin da kuka aikata a duniya din. Ba wai in kai rayuwa shikenan ka sha bakwai ka tafi.
In ka mutu za a tashe ka. An tabbatar da cewa bayan mutuwa akwai tashi domin sakamako. Wannan aya ta tabbatar da tashin alkiyama. To sai aka ce wa zalika ala Allah yasir. Wannan shi yafi sauƙi ga Allah subhanahu wataala, a yi halittar a dawo da ita, saɓanin a ce kera sabuwar. Kamar ina aka ce fadirus samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwajan ko wa min al'ami azwajan. Saboda haka kaga fadir wanda yake makaki ne halittar halitta ba tare da ya gani a wajen wani ba, to shine badi' din a can, badi'us samawati wal ard ko. To shine aka ce qul bala wa rabbi la tub'athunna summa la tunabba'unna bima amiltum. Kace gaskiya ne, na rantsi da Ubangiji na, tabbas sai an tashe ku, sannan a ba ku labarin abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir. Wannan shi yafi sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, manzo kenan sallallahu alaihi wasallam. Wan nuril ladzi anzalna, da hasken nan wanda muka saukar da shi. Menene haske? Alqur'ani kenan. Shine hasken da Allah ya saukar da shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin a ayoyi da yawa an kira alqur'ani da haske. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Kaga shi ma ana magana akan hasken. To shine wan nurul ladhi anzalna, da hasken nan wanda muka saukar da shi, shine alqur'ani. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Yawma yajma'ukum, ranar da zai tattara ku, Allah subhanahu wata'ala kenan, bi yawmil jam' ga ranar taro, ranar tattarawa. Shi yasa aka ce mata yawmul juma'a din a can, ko ranar taruwa da za a tara ku. Allah zai tattara ku a ranar da za a tara ku, ranar taruwa kenan. Zalika yawmut taghabun, wannan ita ce ranar kamunga, wanda a lokacin kafirai za a nuna musu abin da yake ga gidajensu na aljanna da sun ba Allah, ga rahamar da za su samu da sun ba Allah, amma mu'minai sun mamaye gidajen nasu, an haɗa musu da nasu, su kuma an ce ku shiga wuta. Zalika yawmut taghabun. Wa man yu'min billahi, dukkan wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, ba imanin kaɗai ba, sai an yi aiki na ƙwarai, yukaffiru anhu sayyi'atihi, zai kankare masa munanan ayyukansa, wa yudkhiluhu jannatin, kuma zai shigar da shi aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin su har abada. Allah ka samu a ciki. Zalika al-fawzul azim, lalle wannan rabo ne mai girma. Ba abin da ya kai wannan a ce kayi rayuwa ka gama lafiya, ƙarshe a ce ku shiga aljanna. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, za a tafi da waɗanda suka ji tsoron Allah, a tura su a tafi da su zuwa ga aljanna jama'a jama'a, gungu gungu. Zalika al-fawzul azim lil ladzina ahsanu al-husna wa ziyada, wanda suka kyautata a duniya suna da alhusna, aljanna, wa ziyada, da kuma ƙari, shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika al-fawzul azim. Wallazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafurce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin, ulaika ashabun nar, Allah ya ce waɗannan su ne ma'abuta wuta, khalidina fiha, za su dawoma a cikin ta. Allah ka tsare mu. Wa bi'sal masir, tir da makoma wannan, ma'ana makoma ta yi muni, ta yi muni in ta zamanto ita ce wuta. To a cikin waɗannan ayoyi Allah ya ba da labari akan kafirai da mushrikai da mulhidai masu ƙetare iyaka, cewa sun riya cewa alkiyama fa ba za a tashe ta ba, kamar yadda da yawa shugabanni ake ɗora su akan wannan keken bera, ko za a ce ne kana mulki ba za ka mutu, haka ake gaya musu, Turawa suke gaya musu in sun je, duk mai mulki baya mutuwa sai ya gama mulkinsa. Sai mutum ya ta zaluncinsa da abin da ya ga dama, saboda an ce masa ai mai mulki baya mutuwa. To wannan Allah ya ba da labari akan kafirai da mushrikai da masu ƙetare iyaka, suna riya cewa fa in an mutu shikenan ba, duk abin da kai a duniya ka sha, ba za a tashi ka ba.
Ai da mutane ba su ji daɗi ba ko? Lallai da rayuwa bata zama tana da fa'ida ba. In dai da a ce in an yi rayuwar nan ba za a tashi ka ba, duk abin da kai ka sha, ai da kowa ba zai ba Allah ba. Sai kai abin da ka dama ko kai badakala da abin da ka dama a duniya, saboda ka san in ma ka mutu shikenan. To amma mumini mai imani ya san cewa bayan wannan rayuwa ba akwai wata rayuwa ba. To za ka sai taka tsantsan sai ba Allah, saboda ya san akwai wannan, ya yarda da ita, yi imani da ita, ba ƙarya ba ce. Iqtarabat as-sa'atu wan shaqqa qamar. Sannan alhaqa wa ma adraka mal haqa, kazzaba samud wa adun bil. Saboda haka wannan shine alhaqa, gaskiya ce alƙiyama. Saboda haka shi yasa aka ce waɗannan wanda suka kafirce, suka ƙaryata ayoyin su ne ma'abuta wuta, kuma za su dawo a cikin ta. To sai Allah ya ba da labarin cewa lallai sai an jarabce ku a cikin ayyukanku masu kyau, wanda suke masu girma da ƙanana, sai an ba ku labarin su abin da kuka aikata. Ko lokacin da aka ce wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Ma da hadha kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Za a zo musu da littafi a ranar kiyama su ce kai, wannan wani irin littafi ne, kuma ya haɗa manya da ƙanana, ba afuwa. Wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Za su ga abin da su aikata a halarci, an zo da shi an tara. Ubangijinka ba zai zalunci ɗaya daga cikin bayi ba. To shine bayan an ce za a mallazi na kafaru allan yi ba su, waɗanda suka kafirce sun yi cewa ko ba za a tashe su ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna, ka ce gaskiya ne, na rantse da Ubangiji na, wallahi sai an tashe ku. Sun ballata na ba'unna bima amitu, kuma sai an ba ku labarin abin da kuka aikata a duniya din. Shine za a ba ku labarin ƙananan ayyukan ku da manya. Wa zalika ala Allah yasir, kuma wannan shi yafi sauƙi ga Allah subhanahu wataala. A cikin wannan aya Allah ya umarci manzansa da ya rantse da ubangijinsa Allah madaukakin sarki, domin abin da zai afku da kuma abin da ake samuwarsa. A wajaje da yawa Allah ya umarci manzansa. Wannan ita ce aya ta uku daga cikin ayoyi kamar yadda za mu ji. Ya zo a cikin suratul Yunus da Allah yake cewa wa yastanbi'unaka haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin. Suna ma'ana suna istinbati ko suna tambayar su cewa shi manzo Allah sai a haqqun hu, Allah gaskiya ne shi din? Kace qul i ƙwarai kuwa, wa rabbi, na rantsi da Ubangiji na, innahu lahaq, shi Allah gaskiya ne ba ƙarya ba. Ko da ita alƙiyama din, alƙiyama lamarinta gaskiya ne da kuma shi Allah ne. Kaga nan manzo Allah ya rantse ko qul i wa rabbi innahu lahaq. Sannan a aya ta biyu a cikin suratu Saba'i da Allah yake cewa wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Waɗanda suka kafirce suka ce alkiyama ba za ta tashi ba, ba za ta tashi ba, ba za ta tsaya ba. Qul bala wa rabbi, ka ce ƙwarai ko tabbas sai ta tashi, na rantse da Ubangiji na. La tunabbi annakum, ko za a ba ku labari bayan an tashi alkiyama din sai ta zo. Aya ta uku kuma shine ta zo da aka ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna, da aka faɗa ana bayan an ci a za'ama allazina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna summa latunabba'unna bima amiltu wa zalika 'ala allahi yasir. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku imani da Allah da manzansa, wan nuril ladzi anzalna, da hasken da wanda da kuma hasken da muka saukar da shi shine alqur'ani. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa ne a duniya, ba abin da zai kuya ga Allah na ayyukan ku ɓoyayyu wanda ku ɓoye su, Allah ya sani. Yawma yajma'ukum yawmal jama'a, ranar da zai tattara ku a ranar taro, ranar taruwa ita ce ranar alkiyama. An kirawo ta da ranar taruwa ne saboda a wannan lokaci za a tara mutane na farko da na ƙarshe duk gaba ɗaya, daga farkon halitta har zuwa ƙarshe, al'ummar ƙarshe ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce zalika yawma yajma'ukum yawmal jama'a, zalika yawmut taghabun, zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhud.
A can Suratul Hud Allah ya ce zalika yawmun, wannan wata rana ce fa, majmu'un lahun nas, za a tattara mutane a cikin ta. Wa zalika yawmun mashhud, kuma rana ce wacce za a halarce ta, wacce za ta zo. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. A waƙi akina kaga lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, za a tattara su a wani miqati wajen haɗuwa a rana wacce take sananniya, ita ce alkiyama. Zalika yawmut taghabun. Ibn Abbas yake cewa wannan yana daga cikin sunayen alkiyama, saboda yan aljanna za su zo su ringa bayyana su suka yi nasara a ranar alkiyama, kafirai kuma masu sako sun yi mummunan asara da asara mai girma, su yan wuta kenan. Saboda haka yan aljanna sai su zo suna wannan, suna nuna farin cikin su, suna kuma nuna mai cewa ku kuka yi nadama akan wannan, da kun ba Allah da ba ko wallahi rabbina ma kunna mushrikin, suka ce Allah ba mu kasu ba mu shirka ba. Su a ce da lallai da kun imani ba za ku shiga cikin wannan wuta ba. Shine zalika yawmut tagabun. Wa mai bayan an ce zalika yawmut tagabun, rana ce a wannan rana, ranar kamunga, wanda Ibn Abbas kamar yadda faɗa ita ce ranar da wannan musulmai da muminai za su bayyana ni'imar su da galaba da suka samu da nasara akan kafirai. Wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aiki na ƙwarai, yukaffiru anhu sayyi'atihi, za a kankare masa munanan ayyukansa, wa yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma za a shigar da shi aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, fiha abada, za su dawwama a cikin wannan aljannatan har abada. Zalika ma'ana zalika al-fawzul azim, wannan rabo ne mai girma. In dai haka samu rabauta, kai rayuwa lafiya, ka mutu ka shiga aljanna, babban rabo ne wannan. Wallazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abuta wuta, ma'ana ƴan wuta, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Allah ka tsare mu. Wa bisal masir, makoma ta munana idan ta zamto ita ce wutar jahannama. A dunkule a cikin waɗannan ayoyi sun tabbatar maka da cewa alkiyama fa gaskiya ce. Duk wanda yake ganin cewa akwai kokwanto akan labarin alkiyama to ba mumini ba ne. Imani da ranar alkiyama yana daga cikin rukunan imani. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. To shine ka zama cikakken musulmi. Amma an baka yarda da alkiyama ba, kai ba mumini ba ne, baka cika musulmi ba. Dole bayan wannan rayuwa ta duniya akwai wata rayuwa bayan barzakiya, rayuwar kabari, ita ma gaskiya ce, akwai mutuwa. Mutuwa aya ce, shahid ce, wanda ita mutuwa ko ba aya ko ba hadisi, kafiri ma ya san mutuwa, ya san cewa lallai mutuwa gaskiya ce. Babansa ya mutu, matarsa ta mutu, ɗansa ya mutu, kuma bai dawo ba. Iya wannan ya ishe ka aya. In an mutu ina ake zuwa? Lahira ake zuwa. Za ka zauna a cikin kabari hayatul barzakiya, daga nan kuma za a isar da kai zuwa lahira. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya mutu a kiyama sa ta tsaya. Kana mutuwa a kiyama kai ta tsaya, ko da ba a tashi a kiyama ba. Saboda haka alkiyama gaskiya ce. Bayan an ma tashi alkiyama din, ba wai haka kawai za ka wuce salin alin ba, sai an ba da labarin abin da kowa ya aikata a wannan duniya, a rayuwar duniya da Allah ya baka, adadin shekarun da Allah ya baka ko nawa ne. Cikin hadisin nan da aka ce daga dagan mutum ba za su gushe ba sai an masa tambaya akan abubuwa guda biyar, daga ciki akwai rayuwarsa, shekarunsa, akan me ya tafiyar da su, sai ya ba da amsa. Sannan Allah ya umarni da imani da Allah da manzansa da kuma hasken da aka saukar masa, shine Alqur'ani. Sannan kuma aka ce tabbas za a tattara mutane ranar taruwa, ranar alkiyama. Wanda ya imani a ranar shi zai sha, ya aiki na ƙwarai. Bayan imani kuma ya aiki na ƙwarai wanda ya dace da sunna, yadda manzo Allah ya koyo, kuma ya dan Allah. Dole a samu abubuwa guda biyu, kai dan Allah kuma ya dace da koyewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ake kira amalin salih, aiki na ƙwarai. To idan kai wannan, yukaffiru anhu sayyi'ati, Allah zai kankare masa ayyukansa munana, wa yadkhulu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zuwa ƙarshe, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora a cikin wannan sura mai albarka. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya.
Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su, ka sa fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako daga gare ka bi rahmatka ya arhamar rahim. Wannan azumi da muka fara, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka karɓi ibadunmu na ayyukanmu na alkhairi, na kurakurai Allah ka yafe mana, Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wata har abada a wannan wata mai albarka. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.